A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala afdalul anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina wa shafi'ina maulana Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala aini zatika allazi tafarra'a minhu jami'i wa ala alihi ya qadarihi wal miqdaril azim. Shahanai da ainihin malamai da sharifai al'umman nabi baki ɗaya, ne muku sallama irin ta addinin musulunci. Wahiya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A bayan haka, yan uwana baki ɗaya, masu musamman masu bibiyan wannan channel namu mai tarin albarka, kama daga kan wato YouTube channel namu Taskar Asirai Malam TV, da kuma TikTok, shi ma duka sunan ɗaya ne, da Facebook page namu TAM Basiru Nigeria Limited. So da yawa ina samun tambayoyi akan abun da ya shafi wato harkan hadimai, mu'amala da hadimai, a aiki da rauhani da dai sauransu. To haƙiƙanin gaskiya wannan abubuwa da ake ambata ba wai babu su ba ne, akwai. Eh, ƙwarai kuwa, kamar yadda kuka ji na faɗa, akwai su, ba wai babu su ba ne kawai. Suna da wahalan sha'ani ne wasu lokuta, kuma na kakkawo surukansu da yawa. Kuma abin da ya shafi harkoki da wato na hadimai da ya shafi daga aljanu ko rauhanai da sauransu, to akwai surukansu garanti wanda in mutum ya yi zai ma yi mu'amala da gaba ɗaya daga cikin gaba ɗayansu, aljanu, rauhanai, a haddan wato mala'iku wanda suke, me ake cewa ne, suke ta'ammali da 'yan adam a wajen bukatu, amma sai wanda shekarunsu gaskiya ya kai da kuma kusancinsu da Allah. To 'yan uwa, sirrin da yau na kawo mana da ya shafi wato sirrin mallakan rauhani ko mu'amala da su, to ba ma iya rauhani ba ne, da rauhanai da aljanu duka za ka yi mu'amala da su, sai dai sirrin yana da ɗan wahala kuma yana da sharaɗai. Sharaɗin fara faɗo sharaɗansa. Sharaɗi na farko shine ana so mutum ya zama yana da ɗan shekaru, kamar misali aƙalla ya kai shekara 40 ko 35. Yawwa, sharaɗi na biyu kuma shine mutum zai ƙauracewa irin yawan fushi da zage-zage da kuma fasikanci da zina, duk wani aiki da ya shafi kaba'ir zai nisanci kanshi da wa'innan, ya bar su har abada. Sannan har ilau hadimai wasu ba sa son abin da ya shafi cin albasa ko tafarnuwa ko yawaita cin abu mai rai. Wannan duka yana daga cikin sharaɗansu, amma ba dole ba ne a wannan sirri, amma yana da kyau a kiyaye domin a samu abin da ake nema da gaggawa. Sannan bayan haka wannan aiki yana da matuƙar sauƙi, sauƙinsa ma ya wuce misali. Tunda ba wurdi ba ne, ba hayaƙi ba ne, ba wanka ba ne. Insha Allah. To kun ga abu ne mai sauƙi. Farko, bayan ka san za ka kiyaye wa'innan sharaɗai ko ka kiyaye su, to za ka samu turare guda biyu ko ɗaya daga ciki. Akwai shuhurul jinni mai hoton macijin nan, ko kuma wato turaren ummul rauhani. Su biyun nan ko ɗaya daga ciki ka samu ko duka biyu, zama shi kake shafawa, kamshin yana yawan yana tashi a jikinka dare da rana, safe da yamma a lokacin. Kuma ya zamana shi wannan sirri yana abubuwa da dama. Bayan ka mallaki wannan turaruka, su ne babban abu a ciki. Yawwa, to kaɗan daga cikin abin da wannan sirri yake yi, yana wato ba da damar saduwa da aljanu da hadimai, rauhanai kenan. Sannan za ku yana samar da ɗaukaka da soyayyan wato mutane da samun baiwa na daga abin da ya shafi ilhama, ko amma bayanin abu a bacci, ko a bayyane ka ga abu a zahiri, Ko irin abin da ya shafi wani baiwawaki da ba kowane ɗan adam yake samu ba. To wannan sirrin da yana kunshe da shi, malamai suna ɓoye shi, ba sa fitarwa. Sannan kuma wannan sirrin yana wato yana kawo farin jini na rauhanai da aljanu da su mala'ikun da ake mamala da su kamar yadda na faɗa. Kuma yana bayar da wato koyar da ilimin muka a bacci, ma'ana ana nuna maka ilimin kaza, misali maganin kaza, maganin kaza, maganin kaza. Duk mai aiki da hadimai ya san haka na faruwa. Don suna kallon bidiyo na za su tabbatar wasu abubuwan ilhama ake musu da magunguna faɗa musu ake a farke ko a kwance. To wannan sirri yana ba da dama. Kuma ran da ake rubuta wannan sirri, ana rubuta shi daren Juma'a ko daren Litinin. Sannan ana rubuta shi a farin takarda ne kafa huɗu kamar yadda yake wannan hatimi da ake gani, sai kuma a zagaye da wayannan sakandamai da aka zagaye hatimin. In ka yaka kayi kafa ɗaya, to sai ka yi sau huɗu a jikin takarda. Yauwa, sai ka naɗe takardan, ka yi laya, a afuwa, ka naɗe takarda. A allo ake rubutawa. Idan aka rubuta a allo, sai a wato wanke a kafa ɗaya ko kafa huɗu ko kafa uku ake rubuta a allo, sai a wanke. Kowane dare kafin mutum ya kwanta barci, sai mutum ya wanke kanshi da wannan rubutu da ya yi. Ya wanke kai, iya kai ake wankewa. Sai kuma ana iya sake yin layan a farin takarda kafa huɗu, mutum ya zama yana ɗauke da shi ko a jihunsa ko a wuyansa ko a hulansa. Sannan zai iya sake rubuta kuma kafa ɗaya, sai ya rataya a cikin gidansa ko wajen da yake aiki na auradansa. Yawwa, sannan ƙamshin wa'annan turaruka da na faɗa kada su yanke a jikinka. Kuma kullum in za ka kwanta za ka iya rubuta shi kamar da yamma ko da daddaren, sai ka wanke. In za ka kwanta bacci ka wanke kanka da shi. A kwanta shimfiɗa mai tsarki, kuma ana yin a kiyaye salloli a jam'i, kuma a kiyaye wato haƙƙoƙin Allah, saboda wannan sirri ne babba, farin sirri, sirri ne na waliyan Allah, hadiman ma bayan Allah ne in an samu. To in kuma za ka na yin wannan aikin ne, wato rubutun kana wanke kanka za ka kwanta bacci aƙalla na tsawon kwana 30 ko kuma adadinsa kwana 41. Bayan ka yi kwana 41, bayan kana aiki da shi dai tukunna afuwa, to a lura akwai alamu a kowane dare in ka kwanta bacci za ka na a cikin mafarki za ka na ganin mutane sanye da fararen kaya ko mace, ko wato suna zuwa wajenka suna hira da kai, har suna kusan wato ɗaukan ka kuna tafiya yawace yawace a ruya, mafarki kenan. To ka kiyaye, kar ka daina rubutun kana wanke kai har sai hadiman da suka yadda za su yi mu'amala da kai sun bayyana, sun farfaɗa ma sharuɗansu, kun yi magana da su. Yawwa, to daga nan kana iya daina amfani da shi. Amma wannan in dai neman hadimi kake yi, to iya wannan sirrin ya ishe ka. Wallahi yana yi, sirri ne malamai ɓoye shi suke yi. Sirri ne mai yi ƙwarai kuwa. Sannan kuma kada manta da dole a kiyaye dokoki, dole a kiyaye sharuɗai da na faɗa a farko, don yana da kyau duk mai neman hadimi ya san haka. Sannan bayan haka akwai masu tambaya na abin da ya shafi matsalan ijaba. To in ka tabbatar ba sihiri ba ne, in kai aiki baya yi, ba shirin sihiri ba ne ko kambun maka da nake faɗa, to ga wani sirri nan da zan bayar mai sauƙi, shi na ma na mustajaba ne. Kawai farin goro zaka samu guda ɗaya, sai ka ɓare shi. Idan ka ɓare farin goro, a ɗayan ɓarin ka rubuta mai wannan rubutu da ake gani, ɗayan ɓarin ma ka rubuta mai wannan. Yawwa, to sai kana cin sa a rana ya ka cinye wannan goron. A washe gari ma ka sake rubutawa kamar haka, kana cin goron hankali hankali, a yini ka cinye kai kamar da kwana 7. To duk wani aikin da kai, ran da ma ka fara cin goron, kowane aiki kai wallahi sai ta tashi. Yana da ƙarfi sosai. Eh, insha Allah. To yan nan za mu dakata. In yau ne farkon zuwan ka wannan channel namu, ka yi sharing, ka yi liking. Sannan a subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamu alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.